Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. In yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau labarin namu zai kalli yadda shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya gana da dukkanin sarakunan gargajiya da ke faɗin ƙasar Nijar. Kamar yadda ya zauna da dukkanin malamai a cikin satin da ya gabata. Ya zauna da sarakunan ne don tattauna irin gudunmuwan da suke badawa da yaba musu da irin gudunmuwan da suke badawa ta hanyar ci gaban wannan ƙasa. Ya bayyana sarakuna suna da muhimmiyar rawa na takawa da wajen tafiyar da wannan mulki nasa. A cewarsa, sarakuna su ne kusa da mutane sosai, don haka yana fata za su isar da dukkanin saƙonni da yake gabatarwa ga mabiyansu. Sannan kuma ya yi bayani dangane da cewa sarakunan nan su ne ubannin al'umma, don haka ƙofarsa a buɗe take don ganin cewa dukkanin wasu shawarwari za su iya bashi, ƙofarsa a buɗe take ba a kulle ba. Sun dai zanta muhimman bayanai dangane da wannan tattaunawa da suka yi a fadar. Sarakunan sun yi bayanin cewa shugaban ƙasar mutum ne shi mai karɓan shawarwari daga su sarakunan a duk lokacin da suka ba shi shawara. Sannan kuma sun yi bayanin cewa a zaman taron an tattauna ta yadda za a shawo matsalan maƙiya na cikin gida da na wajen ƙasar. A cewarsu, suna bakin iyawansu wurin ta yadda za a samo ci gaba a ƙasar ta fannoni da dama. Sarakunan sun nuna murnarsu da gamsuwarsu da yadda abubuwa suke tafiya da yanayin tarba da shugaban ƙasar ya yi musu. Sun miƙa saƙon jinjina ga sojojinsu da suke bakin daga da nufin Allah ya yi musu jagora.